A sannunku da ƙoƙari, abokan tiri-tiri Baby Rice Asma'u Kano ke tare da ku. To yau ma gashi dai amaryar tawa, wance bazawarar tamu ta samu saukowa don yawa ta taho da 'yan tsarabarta. Yau akwai cin daɗi kenan. Kan kin ga ba su kaɗai za su rinka taune taunan su ba. To a shirin da ya gabata mun tsaya inda an sai da akwatuna kuma har yanzu ba a ba da kuɗi ba, kika ce an yi kwana 2 kika ɗaga ƙafa. Me ci gaba da faruwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya to a lokacin da ya sai da wannan akwatuna kwana 2 ba mai magana ba, ni ina ganin na mai kara, shi kuma ya ce min gashi. Naga bai bani ba sai na ce da shi wane da daddare haka. Wane haka yana kan kujera ɗai ɗai. Na ce wane ya ce na amna ce dan Allah maganan kujera maganan kai akwatuna nake so zan maka. Na ji shiru baka ce komai ba, ko ya fasa siya ne kuma naga ba a da kayan ba, ko ya aka yi sai ka dan yi min bayani. Su ta ya siya ya ba da wasu kuɗin, cikon ne bai bayar ba, ni kuma bana so in baki su sai ya kawo cikon. Sai na ce to ɓoye miki zan yi, na ce to shikenan, nawa ya ba da kuma nawa ma aka siya? Sai ta yi da ni ai 5,000 ma ya siya. Na ce 5,000 ya ce, na ce 5,000 ya ce, ina ce to gabana ya faɗi. Amma gaskiya sai na shanye na dake, dan a lokacin hannu ma dan fara sabawa, sai na shanye na mutsuke, ba ma nuna na ji haushi ba, kawai na dake na ce to kawai in ba dama ka ban ukun ma, ka ban ukun ko ka ɗau wani abin da zaka ɗauka a ciki ka bani ragowa. Kaga idan aka zo aka tambaye ni na ce gashi gashi yanda aka yi. Gaskiya sai ce to shikenan, amma ba yanzu ba zai bani. To na ce to sai yaushe zaka bai? Ce sai an jima. Sai na raba da shi. Aka jima ke na gare ba zai bani ba. To matan wani dama na ce miki ta haihu. To aka shirya za a yi suna, sai ce ranar sunan nan ranar zan fara zuwa gida. Zai fita da ni za mu je a babur ma za mu garin da nisa fa garin ma local government din arowa yayi local government din ma da take da nisa local government din ma kuma banda wannan lungun ma ya ce duka a mashin za mu. Na ce to gaskiya na yi zaman mashin a ranar nan. Na shirya ina ta rawa kai ni ma haka dai zan fara fita, ina ta jin daɗi. Na ce dan Allah dan Annabi ka biya ni gidanmu in je in ga mamata, in ga mama, gaskiya zan ji daɗi in na ganta in ga ƙanne na. Muka shirya ya zo sauke na a ƙofar gida, na shiga gida ga miki aka gaisa maman mu dai aka gaisa faran faran, na fito na babur sai muka tafi garin nan. Tunda muka tafi kawai yake faɗa, eh ya dinga faɗa ban iya zaman mashin ba ga masifa. Kuma me kin gane sai yanzu da yanzu ne da na gane komai, sai na gane ashe shine bai ma iya tukin mashin nan ba. Ashe ma shine har yanzu in na ga mutum yana haka naka da mashin sai in tuna ashe wani raina mun hankali ma yayi yanzu ban tsana a hanya bayan shi ne ma bai iya tukin ba. Sai gashi a babban titi manyan motoci sai ya dinga zage zage, ya dinga faɗa, ya dinga faɗa. Kuma nan gashi shi ne ma bai iya yin tukin ba, bai iya ma yin tukin ba shine kawai sai muka tafi. Gaskiya ban wani damu ba, tun dai muna tafi ina cinyewa, tun muna tafi ke ni gashi bana son faɗa, kawai na gama kuka. Muna tafi ina hawaye, shi yana ta faɗa i ga zaman na gaji kuma iya nutsuwa ta na tara ta, amma shi ban iya zaman mashin ba kwata kwata.
To yake so ki mai?
To ni dai na yi tsulu tsulu a zaune a bina, ya sa ya suke shi hanya, ni dai na yi zaune a bina.
Kina ce ki iya zama ko gilu-gilu.
To Faɗuwa zabiya na riƙe shi ba babba bai ɗan ɗan nawa kusan sai shi haka dai. Eh da ni da shi duk sun makar kawai sai haka dai a haka dai wala gaskiya kan muje na yi kuka ya fi huɗu. Muna tafi a hanya ina hawaye, muna tafi in ya zo ya ga ina hawaye sai ya kunduma a sharma. Kuka ma kike mini tsabar rainin hankali, ka ɗauko mutum bai ma iya zaman mashin ɗin ba. Sai gaskiya ban kula shi ba.
To me yasa kuka yi zaman mashin? Ba sai ku tafi a mota.
To kin gani shi ya kamata, kuma musamman ma Allah na tuban tafiya na ga ma kuɗi na ne a lokacin. Tunda kuɗi na ne ai sai a mota ma ko. Amma me kawai dai tunda shi bai ce mun komai ba, muka je garin nan gaskiya biki ga inda yan uwan shi suka anshe ni ba. Yan uwan shi suka taru munna, wannan ya zo ai ga amaryar wani, ai ga amaryar wani, gaskiya sun min abin kirki, suka dinga bani kulawa irin dai ta saka dai wani abu ma an kawo gaskiya sai in ji gaba ɗaya hankali na ya tashi. Amma dai ni ma na saki jikina komai da komai, dan ba za ki taɓa cewa ma haka dai ba mu saba da su ba, sai na saki jikina da su. Wani a ɗaki na za ta kwana, a ɗaki na za ta kwana, kwanan mu ɗaya a gama komai komai a gama. Gaskiya sun mana abin alkhairi, sun kyautata min sosai sosai, mazan su da matan su, iyayen shi duka, kowa da kowa yana nan nan da ni.
Ni ma na saki jikina da su, da gari ya waye muka shirya muka kuma hayowa mashin muka dawo.
To.
To amma gaskiya a dawowa ba mi bai mun irin ya kado din irin masifar da ya mun, gaskiya bai mun irin faɗan nan ba.
Ya ɗan ragu.
I haka dai sai ya dan saki jikin shi muka dawo gida.
Kuna ai hira.
I to da muka dawo kusan a lokacin muna da kusan wata 4 ne haka.
A gidan.
Eh, a gidan. Ashe shi mai gida sai ya ci da mu shi gaskiya sai same shi, shi da shi sai ya kira shi. Gaskiya wane kuɗi nake so, kuɗin haya nake so. Ashe dai kuɗin hayar gaba ɗaya, kuɗin hayar ma na wata 3 ya biya.
Wani kuɗin haya? Wata 3.
Maka tare kuma ba wanda ya sani, ba wanda ya sani.
Na barin.
Kaga dai alfarma na ma na karɓi kuɗinka ka tare, ka ce min kan ka ƙarasa ginin gidanka da ƴan gyare-gyare ne za a ƙarasa.
Ginin gidansa?
Eh, daga ƴan gyare-gyare kaga kuma ba a gama ba.
To.
To gaskiya ni kuɗi nake so zan yi gyare-gyare a gidana.
Mm.
Shikenan da ya same shi ni bai ce min komai ba, da ya zo bai gaya min ba. Kawai sai ya ce da ni wancan, na ce na'am. Dama tun da kin ga mu ba yara ne da mu ba a lokacin, akwai ƙarami buhun shinkafa kuma akwai babba.
Mm.
To ƙaramin ake amfani da shi. Sai ya ce da ni wancan, na ce na'am. Wannan buhun shinkafan ina so zan saida shi.
Mm. To.
Za mu yi amfani da kuɗin. Na ce da shi abincin? Na ce to kuma misali abincin za mu siya?
To.
Sai ce ai da ni ai ba wani matsala ba ne ba.
Mm.
Na ce da shi to ai abinci ya za a sai da abinci kuma misali dama kuɗin hayan ana ba da ma na wata 3 dama.
Mm. Mm.
Sai ta yi shi ba so yake a yi wata magana ba, kuɗi ne bai cika wa na ba, shi yasa kuma yanzu ya sa shi gaba ya hura masa wuta. Dan sunan su ɗaya ma ya hura masa wuta.
Mm.
Gaskiya in yi haƙuri zai saida ta tunda dai dama ba shi aka bawa ba dai. Na ce i kai aka bawa. Ya ce to zai siyar zai cika masa kuɗin.
Mm.
Na ce to, ya zo ya ɗauka a gabana, ya ɗauke ta ya fita da ita, ya je ya kai shago aka siya. Gaskiya sun ɗan siye ta ma da daraja, don a lokacin in kuɗin ma ina jin da duka ya bashi ma za su kusa kuɗin shekara ma, tunda babban buhu ne a lokacin da ya ɗauka ya kai aka siya. Da ya zo ni dai kin ga ban san ma nawa ya bashi ba, kawai ya ce min da ya biya kuɗin haya.
Mm.
Ya zo ya ƙara musu kuɗi. Ana haka bayan ya ɗauke ya ƙara musu kuɗi, ba a yi sati 2 ba ina zaune kawai sai ga mamanmu ta ce za ta zo.
To.
Ta aiko min yarinya ta ce za ta zo gidan.
Mm.
Na ce to sannan ni sai ga ta zo. Da ta zo haka dai ta zo aka gaggaisa da mutanen gida.
Mm.
Don gaskiya mutanen gidan da muke zaune da su su biyu ne, muna zaman kirki, muna jin daɗin zama gaskiya.
Mm. Mm.
Kowa yana yi wa kowa tsakani da Allah dai wajen mu'amala. Kowa yana yin dai iya ƙoƙarinsa dai.
Mm.
Siya muna zaune lafiya da su. Shi ma kuma ba faɗa tsakanin shi, ba wani abu tsakanin shi da kowa a gida. Da ta zo tana zuwa ta ce da ni wancan, na ce na'am, ina akwatunan ki ne? Na shiru. Ta ce to ma tukuna, ta ce ke me nan ma ina su tarkacen wasu abubuwan duk ban gani ba. Na ce mata eh, na ce to ni dai na shiru.
Tarkacen kaya? Babu wasu kayan.
Eh, haka dai na shiru.
Duk ya ɗaɗɗauke?
Su dai wannan dai su ne manya-manyan abin da aka ɗauka wanda in ka ga zo in tunda misali ita in ta zo za ta gani.
Irin.
Ta ce ina kayan abincin ku tunda dai ɗakin ai ta ga dai shi kenan. Na ce ai an sai da babban buhun shinkafan ma.
To.
Ta ce inna lillahi me ya faru?
Mm.
Na ce ai kuɗin haya ne bai cika ba. Ni kuma kawai ni a tsari na ni ba wani noke-noke, kawai ni sai na fito na fallasa mata gaskiya na gaya mata.
Mm. To.
Gaskiya ta nuna ta ji haushi, ta nuna min ranta ya ɓaci, amma bata wani ɗaga hankalinta ba, faɗa ta yi ba, amma na gani a fuskar ta bata ji daɗin abin da ya faru ba.
Mm. Mm. Na.
Amma sai ta yi mana addu'a, ta yi fatan alkhairi. Daga baya da na je gida, bayan ta tafi da na je gida, sai take ce min wancan, na ce na'am.
Mm.
Ta ce kin ga mijinki ba shi da ƙarfi sosai, ba mai ƙarfi ba ne ba, ki yi ƙoƙari ki dinga ba shi shawara, duk abin da ya ɗauko ki dinga ba shi shawara, sannan ki nemi ma'ajiya ki gaya masa.
To. Mm.
A wannan ƙarnin cikin ka hayarka, in baka da gurin zama, yanda ka san zaka nemo ka bawa cikin ka abinci, to ka ɗan yi tanadi ko ya yake da zaka yi wa bawa masu gida idan sun buƙata.
Mm. Mm. Eh. To.
Gaskiya abin da ya kamata kenan.
Kuma ba kya sana'a ke?
Ai gaskiya a lokacin ba wata sana'a da nake yi.
Mm.
So sai ce da ita to shikenan. Sai na ce mata to zan dinga ba shi shawara.
Mm.
Gaskiya idan na zo na gaya masa sai ce to idan na ce dan Allah wani ka dinga yin tanadi kaga, sai ya ce min to shikenan.
Mm.
A lokacin ma ba mu wata 5 ba muka ƙara gaba ɗaya, lokacin ma ina da ciki haka, ina da ciki.
To.
In gaskiya ba wani rashin lafiya nake ba, lafiya ta kalau, ina da ciki a lokacin, har ya ma fito ya girma sosai wajen wata 7.
Mm. Mm.
Shikenan sai mai gida taye shi a tashi a bashi gidansa, gyaran gida zai yi.
To.
Ashe kuɗin sa ne da ya bashi ya ƙare, kuɗin ya zo geji ya gama ƙarewa, kuɗin gidan da ya biya.
To.
Wannan na shinkafa ma da ya siya kuɗin sun ƙare.
Eh, kuma.
Eh, shi kuma ya fahimci kawai da gutsun gutsun zai dinga mai, shi ba zai ɗau wannan rainin ba. Dan haka sai ce aikin gida zai yi.
Mm.
Ya siyo kwano ma shi ɓare kwanon shi zai yi.
To.
Shi a tashi in gaya miki sai na taho gida.
To.
Ya ce in je gidanmu. Na ce to, na je gida na dace ta ai wani fa ya ce tashi za a yi duka ma zan koma gida.
To.
Na je gida na samu mahaifana na gaya musu. Na ce gashi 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 gashi. To a lokacin shi ta in ce gaskiya kawai in aka gama gyaran za mu dawo ne.
Mm.
In aka gama gyara za mu dawo. Shikenan to ai abin da aka ɗauka in ma iya ni kaɗai ce ma zan dawo, ɗan gyaran bai wuce in satanni ba a gama mu dawo.
Mm.
Da na je gida kwana ɗaya kwana biyu haka aka ɗan yi kwanaki bai ma zo ba. Da ya zo sai ta yi ai wani ma ya ce a je a kwashe kayan nan.
Mm.
Shi aikin shi ma mai yawa zai yi. Shikenan aka ce to gaskiya makin abu kaya tun da dai har za su ɗan yi rushe-rushe a ɗakin nan su yi gyare-gyare a ce a kwaso kaya.
Mm.
Yasa aka kawo haka manyan kayan dai aka ɗebo manya-manyan kayan da aka kawo gida, sai kujeru ne suka rage.
Mm.
Yan ƙananu ƙananun abubuwa ba duk muka ci aka tsinto aka taho da su. Sai kujeru su ne suka rage.
Mm.
Da aka suka zo sai aka ce a kawo kujerun nan. Gaskiya a lokacin ina jin haka dai irin kujerun sun ɗan yi girma ne da ƙofa ko ba za su fita ba ne ba sosai haka ta daɗin rai. Kawai maimakon ya sa a samu wani abin a ɗan gyaggyara ko ya kira wanda ya san harka a ɗan fito da su ne ba za su lalace ba.
Mm.
Sababbi ne sosai kujerun.
Mm.
Kin ga dai watan mu ma nawa da zama.
Shi ne.
Amma wallahi in gaya miki maman mu muna gida kawai sai ga yara kujeru a ɓaɓɓalle.
Kai.
Komai pieces a kura an yo lodi da su.
To. Fitis.
Pieces pieces an ɓaɓɓallo sun gaya miki kusoshi waje sababbi. Kai gaskiya ba mu ji daɗi ba ne, ni mamaki ni kaina ma na yi mamakin abin da ya faru.
Mm.
Sai ta ce to shikenan a yi haƙuri. Babanmu ya zo gaskiya mamanmu ta ji haushi ta yi faɗa ta ce wannan ai rashin kyautawa ne, ana ai wulaƙanta kaya ne, haka ake yi, gaskiya bai kamata wane ya dinga yin irin wannan abin da yake yi ba. Sai babanmu da ya ce dai ba komai a ba su, aka tattara aka samu ɗaki gefe haka aka zuba su aka ba su.
Mm.
Gaskiya a lokacin ma sai sati ma bai zo, ko kuma wani zubin ta juya mai kullum sai ya zo.
To. Mm.
Kuma wallahi idan ya zo haka wallahi ko kawai zuwa zai a gaisa ya tafi, ko ya zo a gaisa ni kaina sai na matsi ya tafi saboda har na magaji.
Mm.
Wani zubin sai dai in zo soro ma kawai, wani zubin kuma da farko sai ya shiga ma ɗakin da nake, aka bani ɗan ƙaramin ɗaki a gidanmu, aka sa min katifa ta da ƴan shirgi na na zauna.
Mm. Mm.
Aka ce haka dai an gama gyaran gida, tunda an san mai gidan, an san ya gama gyaran gidan, ya gama gyaran gida a koma mana.
Mm.
Sai ya zo sai taye ai shi a yi haƙuri ma haihu a gida, a zo in ya so in na haihu sai mu koma. Gaskiya dai da yawa mutane iyaye na kan ba su ji daɗi ba.
Mm.
Sai to aka fahimci ma dai kuɗin hayan nan ma da zai kama ne ba shi da shi, kuma ya ma fito ya ce ba shi da kuɗi ne a lokacin. Kin ga in ma an matsu ne sai a canza mana gida, ni in koma in ce in haihu a ɗaki na, sai ta a in haihu a nan sannan gyaran ya gama kammala sai mu koma.
Mm. Mm.
Aka zauna har aka yi wata uku nan ta cika, na zo na zan haihu. Gaskiya lokacin bani da lafiya, biya ma ya zuwa ya ma fi sati bai zo ba, kuma yana unguwar kullum za a gan shi. Ba ni ma da lafiya. Sai aka ce to a kai ni na kwana kwana nai ba ni da lafiya tun da daddare kusan 10 na kwana a cikin wani irin mawuyacin hali, asusuba fari aka tafi da ni aka kai na asibiti.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Da aka kai na asibiti kuma yaji aka tura aka ce aje a gaya musu, sai a gaya a gidan yayin shi wancan ba ta da lafiya, an kai ta ma asibiti.
Mm. Haihuwar ce amma?
Eh, an kai ta ma asibiti.
To.
Tun fara asuban nan muka je. Gaya miki ni dai bayan an samu karuwa ni kaina bani ma da lafiya, na shiga wani irin mawuyacin hali.
Mm. Mm.
Aka zo har la'asar ma ban san inda kaina yake ba, har la'asar ƙarfe 4 amma bai zo ba.
To. Mm.
Tun wannan asuba eh bai ma zo ba.
Bai zo ba Mm.
An gama komai, aka gama komai aka tattara ma aka gama komai muka taho gida.
To.
Sai dare ma sannan muka zo gida. Aka zo da jariri gida. Da muka zo haka dai ba ni da lafiya sosai sosai da jikin nawa dai lallabawa ma aka yi aka taho gida.
Mm.
Na zo komai aka zo aka yi duk abin da ya kamata a gida. Matan yayin shi da gari waye suka zo suka yi barka, yayin shi ma ya zo ya ga yaro haka dai.
Mm.
To gaskiya bayan mun dawo haka da gari ya waye sai da safe wajen hantsi yayi sai ya zo. Da ya zo sai ya shigo har ɗaki ma ya zo aka gaisa, da aka gaisa sai ya karɓi yaro ya gani ya mai addu'a ya tafi.
Mm. Mm.
Aka ja daidai abubuwa dai suka yi ta faruwa.
Duk abin da ya kamata dai a yi gaskiya irin haka su itacen wanka su waye duk bai zo ya kawo ba. Shi kuma mahaifinmu ba abin da ya dame shi, bai ma wani damu ba, komai ana yi tunda komai dai daidai gwargwado ana yi a gida.
Haka.
Shikenan sai aka zo suna.
To.
Da aka zo suna ya zo ya ce ga sunan da suka ce ya sa wa yaro, na ce Allah ya sa albarka. Aka sa. Shikenan da gari ya waye aka aiko da abin hakika, aka yanka, aka yi raɗin suna a masallaci.
To.
Shikenan an gama suna gaskiya to ya aiko da shinkafa.
To.
Ya kawo shinkafar shi da ɗan yawa fa.
Kayan barka kuma fa.
Gaskiya riga dai da ƙyar ya siyo wa yaron riga guda biyu ya aiko da ita.
To. Ita riga.
Eh, riga guda biyu, ɗaya na sa mai, ɗaya kuma sai ran suna na bari sai na sa masa. Shikenan ya siyo mai takalmi ma, ya tsira takalmi.
To.
Sai shikenan ya abin da ya siya wa yaro. Ni kuma ban wani damu ba, ni dama ban ma kawo ma ba komai, dan na sa ma a raina ma zai zo ya ɓaci ne.
Ke kuma fa?
To eh, shi yasa ban ma sa a raina ba, sai kawai na rabu da shi.
Bai yi ba. To.
Da aka gama ya zo an gama suna dai, kuma sai ga yan majalisi da yamma ana cikin taron suna, kawai sai muka ji yan majalisi waye wai mijin mai jego ne wai sai a zo a yi majalisi.
Abin
Muka ce la ilaha illallah, muka gama ranka da salatin mu. To aka kwata shi ganga an gaya miki.
majalisi.
Muka fita majalisi, ya zan yi haka dai aka ce to kawai ki fita, na fita in gaya miki na je kuma ke biki ga liƙi ba in gaya miki.
Eh, ke ci tsaye. Aka ɗan. Eh, a eh.
Ya biki ga liƙi ba ga liƙi al'ajabi ya kishe da ina ya samu kuɗi to eh ya zo kawai na fito wai na ce gaskiya to ni waye ce su zo, sai ta aka ce wai ya ce wai ki fito, na ce to na fita.
Shi da dai yi Shi ya riƙa liƙi? Eh. Ta.
Aka je aka gama komai duk abin da ya kamata. Kawai ana gamawa kin ga gari ya waye za a yi sauran aikaye aikaye. To yayyen shi sun zo, sai maman mu sai ta tura ta ce a ce da su su zo, a ce da su su zo a yi da abin da ya kamata tunda dai kin ga rabo ake yi ko ina. Sai ta suka ce su wallahi tallahi babu abin da za su ce da su, wallahi wallahi ba za su zo ba ko meye ma a yi. Aka gama komai, mamanmu da ta tashi da abin da ake kai musu komai na ya kana ta ba da aka kai musu.
Duk ba za su zo ba.
Eh, suka isa su suka ce su wallahi ba komai a ransu, amma da Allah ta yi komai, wallahi su duk abin da ta yi daidai ne.
Ta.
Mama ta gama komai ta ɗauka ta aika musu, an kulle musu su yaji su waye su naman sunan su, aka kulle aka aika musu da shi. Da aka aika musu da shi bayan nan bai kuma zuwa ba. To sai iyayen shi suka zo, sai maman mu ita kuma sai abin ta gare gaskiya ya ra'ayi mai magana wani abin su dinga tsawatar masa. To da ta gaya musu sai mahaifiyar shi da yayyen shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya maza mata guda biyu, sai suka ce, sai ta ce musu wane kun ga bai kyauta ba, a ce wance ba ta da lafiya matarka za ta aihu an kai ta asibiti, a ce kwata kwata kuma kana unguwa, a ce baka je ba.
Ta yi musu dai bayanan nan.
Eh, ta dan gaya musu ce dan Allah su dan yi mai nasiha ya gyaggyara wasu abubuwan nashi. Ai kwa tana gaya musu, da suka je suka same shi, suka gaya masa da safe kawai ana zaune a cikin gida, muna zaune sai ya zo gurina, sai na fito soro, sai ya zo. To da ya zo yana zuwa, ashe wannan dan nasihan da suka yi masa ya ji haushi. Yana zuwa kawai sai ta ya ce a soro muna tsaye ni da shi yana ta mitoci yana yin ƙananan maganganun sa, kin ga ba wanda ya ji, kawai sai ya daga murya, daga murya fa yi wannan, ya ce a raba min naman suna.
Eh.
To da wa yake?
To, masu sauraro gare ku lokaci ya cin mana, haka za mu dakata a shiri na gaba. Lokaci ya cin mana sai kuma in ce mu haɗa shiri na gaba.